Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da luɗufinsa ne da tausayawarsa ayyukan bayi yake gyaruwa, wanda da karamcinsa ne da kyautarsa muke riskan burukanmu na duniya, kuma muke sa rai mu riski burukanmu na lahira, wanda da yaddarsa ne lamarin yanayi da ake ciki yake iya canjawa, wanda idan ya so ne yake canja ayyukan bayi, wanda shine masanin abin da ya ɓuya da kuma abin da ya bayyana, subhanahu wa ta'ala, wanda yake ma'abocin kyauta ne kuma maɗaukaki ne, jalla sha'anuhu. Godiya ta tabbata a gare shi, shine muke godewa godiya mai yawan da dutsunan duniya ba za su iya rinjayarta ba, cikin sammai da ƙasai da abin da ike cikin sammai da ƙasai ɗin. Salati da aminci i tabbata ga shugabanmu, farin jakada, shugaban manzanni, imamul anbiya'i, Muhammadu bin Abdullahi al-Makki al-Qurashi, sallallahu alaihi wasallam. Salati da aminci i tabbata ga iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, mu sani baƙin ciki da muke ciki, ƙunci da muke ciki da firgici da tashin hankali da wato ainihin wato rashin kwanciyar hankali da muke ciki, abin da hannunmu ya tsururuta mana ne, ayyukanmu ne suka jawo mana, saboda zalunci da yake faruwa a tsakaninmu. Shugabanni su zalunci waɗanda suke shugabanta, waɗanda ake shugabanta su zalunci shugabannin, iyaye su zalunci ‘'ya'yayensu, ‘'ya'yaye su zalunci iyayensu, mata su zalunci mazaje, mazaje su zalunci mataye. Wannan kuwa idan zalunci yayi yawa a tsakanin mutane, to dama Allah yana faɗa, "Kazalika najzi zalimin." Kamar haka ne muke sakankawa azzalimai ta hanyar danƙarsu tun a duniya kafin a je lahira. Ya tabbata sunnar Allah subhanahu wa ta'ala tun da yayi duniya kawo yau, haka yake wa azzalimai. Allah ice, "Wa tilkal qura ahlaknahum." Ga su nan garuruwa ne, al'ummatai ne da muka halakar da su. Ku koma cikin tarihi ku duba. Allah ice, "Lamma zalamu," lokacin da suka yi zalunci, suka yi zalunci a cikin alaƙarsu da Allah, suka yi shirka, suka yi zalunci a kawunansu ta hanyar ƙin bin Allah, suka yi zalunci a tsakaninsu ta hanyar zaluntar junansu, sai muka halakar da su. Ku koma baya a tarihi za ku ga haka. Lamma zalamu wa ja'alna li mahlikihim maw'ida. Allah ice dama mun sa wa lokacin halakar da su lokaci, lokaci muke jira, lokacin kuma yana cika muka halakar da su. Ya ku ’yan uwa masu girma, mu sani su fa mutane idan sashinsu ya zalunci sashi, sashi zalunci ya watsu a cikin al'umma, to sai su cancanci azabar Ubangijinsu. Nawa nawa ne idan ka koma a cikin tarihi za ka tarar da mai mulkin da zalunci ya tankwaɓe mulkinsa. Fir'auna aya ce a gabanka, mai mulki ne da ake buga misali, ya yi mulki da mulkinsa ya kai mulki, amma lokacin da ya zagi Banu, ya zalunci Banu Isra'il, ya zalunci Annabi Musa, suka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, suka nemi agajin Allah, Allah sai ya rusa Fir'auna, ya ƙwace mulkinsa. Nawa nawa ne mutumin da yake da ƙarfi, ana buga misali da shi a cikin jarumai, zaluncinsa ya kai shi cikin kabarinsa. Nawa nawa ne familin da suke maɗaukaka ne, amma zalunci ya jeho su daga tsororuwar ɗaukakar da suke kai, suka haɗo ƙar, suka zama suna ƙasan ƙasan wa'anda ake ganin ba su isa ba. Nawa nawa ne wanda zalunci i jefa su cikin ƙasƙanci bayan da su maɗaukaka ne? Nawa nawa ne waɗanda suna da ƙarfi a cikin al'umma, amma zalunci ya mai da su makaskanta? Wa masifa nawa nawa ce zalunci ya afkar a cikin al'umma? To wannan misalin, wannan wato taɓin gishiri ne da na abin da yake faruwa a duniya dangane da zalunci idan ya yaɗa a cikin al'umma.
Wal azabul akhirati ashaddu wa abqa. Azabar lahira da take jiran azzalumai kuwa ita ce mafi tsanani, kuma wadda za ta tabbata, azzalumai ba za su fita daga cikinta ba. ‘Yan uwa, Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Musa al-Ash'ari, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna Allah azza wa jal, tabbas Allah mai girma da ɗaukaka, yanda sha'aninsa yake, yumli lizalim, yana ɗaga ƙafa wa azzalimi, ya ƙyale shi ya dinga zaluncinsa, ya ga kamar Allah ba zai iya ɗaukan mataki a kansa ba. Annabi ice, fa idza akhazahu lam yuflithu, idan ku Allah idan shi, to bai isa ya kubcewa Allah ba. Wa ma lizalimin min ansar, babu wani da zai iya taimakon azzalimai ya ƙwace su a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya karanta wannan aya din, wa kazalika akhdhu rabbika iza akhadha alqura wa hiya zalima, kamar haka ne dankar Ubangijinka take idan ya danki wasu al'umma idan suka yi zalunci. Allah ice, inna akhzahu alimun shadid, dankar Allah yana da raɗaɗi kuma mai tsanani ne subhanahu wa ta'ala. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa su fa azzalumai Allah baya son su, ba a son su a cikin sama, hakan kuma muminai a ƙasa ba sa son su. Allah baya son azalunci da azzalumai. Duk kuwa wanda Allah ya ƙi shi baya son sa, to Allah zai sanya ƙiyayyarsa a cikin bayinsa waɗanda suke wato muminai, zai sanya ƙiyayyarsa a cikin zukatansu. Wannan ita ce sunnar Allah. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa shi su fa azzalumai nesa suke daga taimakon Allah. Allah baya taimakon azzalumai. Shi isa Allah ice, la yanalu ahdi zalimin. Lokacin da Allah ibawa wato ainihin Annabi Ibrahim aiki na ginin Ka'aba, bayan ya gama gina Ka'abar sai ya ɗaga hannu yana addu'a, a ciki sai ike neman Allah isanya tsatsansa su ne za su ci gaba da zama shugabanni. Sai Allah ice, banda azzalumai a cikinsu, wanda suke azzalumai ba sa riskar alkawarina, ba sa riskar alkawarina, ba za su samu kulawa ta ba, babu agajina da tanyona a tare da su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai musiba mai girma, wato da wato ainihin tashin hankali da ike rikita hankali, da wato ainihin musiba da take karya gadon baya za ta zo cikin zuciyarka lokacin da ka kalli halinmu da salon da muke rayuwa da shi, lokacin da ka kalle mu kaga wanda shi aka zalunta a wani guri kuma shi ne azzalimi, lokacin da ka kalle mu ka kalli rayuwar da muke yi, ka kalli wancan da ya makale a wani loko yana kai ƙararwa na ya zalunce shi, idan ka juya kuma sai ka ga wani ya makale a wani loko shi ma yana kai ƙararsa wajen Allah ya zalunce shi. Idan ka kalle mu kaga azzalimi a nan shi aka zalunta a can, kaga wanda aka zalunta a can shi aka zalunta a nan, sai ka hankalinka ya tashi, don kuwa za ka tarar duk cikinmu ɗaiɗai ne illa man rahima rabbuhu, wanda baya afkawa cikin zalunci. Wannan kuwa yana tada hankali, musamman idan ka karanta hadisin Abu Zar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, shi ma ya rawaito daga wajen ubangijinsa, hadisi qudusi. Annabi Allah yake cewa, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta wa kaina zalunci, ni akan kaina haramun ne, na haramta wa kaina in zalunci wato ainihin bayina, wa waja'altuhu bainakum muharrama, sannan na sanya shi a tsakaninku haramun ne. Idan Allah ya bar zancen a haka, saƙon ya je, baya zalunci, ya hana bayi zalunci, amma sai ya ƙara jaddadawa Saboda girman zalunci ya ce wala tazalamu, wala tazalamu, kar ku yi zalunci, kar ku zalunci junanku. Amma idan ka kalli cikinmu sai ka tarar wato in akana kukan an zalunce ka a can, idan aka nutsu aka kalli rayuwarka sai a tarar kai ma ka zalunci wani a can, sai ka a wayi gari kowa azzalimi ne. Wal iyadu billah. Ya ishi zalunci kazanta, ya ishi zalunci abin zargi, ya ishi zalunci lalacewar ɗabi'a, ta yadda Allah maɗaukacin sarki da kansa yake ƙoƙarin korewa kansa zalunci, ya ce man amila salihan fali nafsihi, duk wanda ya yi aiki na gari to fa ya yi wa kansa ne, shi zai mori aikinsa ranar alƙiyama. Wa man asa'a fa alaiha, wanda ya yi rashin mutunci kuma to kansa ya yi wa rashin mutunci, shi zai girbi abin da ya shuka ranar alƙiyama. Allah ice wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, ubangijinka ba azzalimi ne ba dangane da bayinsa. Idan suka ga musiba ta riske su to su binciki kawunansu. A wani waje Allah ya ce inna Allah la yadhlimu mithqala dharra, Allah baya zaluntar bayi daidai da girman kiyashi, Allah baya zaluntar bayi. Idan suka ga ba daidai ba, ba su ji daɗi ba, to su binciki abubuwan da ayyukansu suke aikatawa. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu sani cewa zalunci yana da hoto da kuma siffa wadda za ka gan shi ka gane. Zalunci yana da alamomi da misalai waɗanda za a buga don ka gane zalunci. Daga cikin mafi tsananin munin zalunci da za a buga maka misali bayan zaluncin shirka shine zaluncin wato ainihin kashe rai ba tare da laifi ba. Wani rai haka kawai bai taka ba, bai zubar ba, a kashe shi ko a dake shi ko a matsa masa, a takura wa ɗan adam ko a zub da jininsa. Wannan zalunci ne mafi girma bayan shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ike nuna ma lallai a yanzu ana cikin rayuwa cikin zalunci, ana rayuwa cikin wato ainihin kunci na zalunci. Imamu Ahmad ya da shi da waninsa sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda da shi, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce ranar alƙiyama wani mutum zai kamo wani mutum da ya kashe shi, ya shaƙo shi, ya jawo shi, jijiyar wuyan wanda aka kashe tana furzar da jini, tana tsartuwar jini, ya jawo shi ya kawo shi gaban al'arshi, ya ce ya Rabba, ya Ubangijina, sal abdaka lima qatalani, ka tambayi wannan bawan naka mene masa ya kashe ni, tambaye shi mene masa ya kashe ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin wannan mummunan hoto da zai faru na ranar alkiyama gaba ga ubangijin bayi, lokacin da zai yi shari'a tsakanin wanda aka kashe da wanda ya yi kisan. Ba abin mamaki ba ne lokacin da 'yan ta'adda, lokacin da bandit, lokacin da kidnappers suka ɗauki makami suka zubar da jinin mutane, ba abin mamaki ba ne, don kuwa dama mujirmai ne, fasikai ne masu zubar da jinin mutane. Amma abin da ike wato ainihin yi wa zuciya raɗaɗi, abin da ike karya harasa ya hana su magana, shine lokacin da za ka ga soja ya ɗauki makami ya kashe mutum, sojan da ya ɗauki alkawarin kare ƙasa da duk abin da ike cikin ƙasar na dukiya da mutane, ya juya wa wannan alkawarin nasa baya, ya ɗauki wannan makamin da ƙasar ka ta siya da kuɗinka, ya ɗauki wannan harsashin da ƙasar ka ta siya da kuɗinka ta bashi don ya kare lafiyarka, ya ɗau wannan makamin ya kashe ka. Lokacin wato ainihin abin zai sosa zukata, lokacin abin zai hana harasa magana saboda tsananin mamaki, lokacin abin zai ruɗa ƙwaƙwale, hankali ya tashi. Bal wannan soja da ake magana ba fa gama garin mutane ya kashe ba, ya kashe malami ne mai da'awa, mai rainan bayin Allah akan bautar bayin Allah. Ya kashe wani mutum ne da ya taimaka masa ya rage masa hanya, ya kashe wani mutum ne da ya rage masa Dan yana ganin ɗan adam ne ɗan uwansa, bai binciki sunansa ba, bai binciki addininsa ba. Ka duba tawadu'u da ƙanƙan da kai na wannan malami. Malami da'i, ka sa mara hannu a hanya, bai san ka ba, ya yi fakin ya ɗauke ka don ya rage ma hanya, balma sunan ka John, ya ɗauke ka ya rage ma hanya, amma ka rasa abin da za ka yi sai ka ɗauko bindigar ƙasarsa da harsashin ƙasarsa ka harbe shi kaɗai a cewar ka don ka sace motarsa. Wal iyadu billah, wal iyadu billah, innaha balbalatun azima. Tashin hankali ne wannan mai girma. Lallai ya kamata gwamnati ta bincika, ta tace, ta duba a cikin jami'an tsaro, wallahi akwai lalatattu. Me kake tunani wannan sojan da ya wannan aikin, idan bandit suka bashi kuɗi, idan kidnappers suka bashi kuɗi ya zame musu informer a cikin masana'antar tsaro, me kake tunani? Irinsa suna da yawa, irinsa suna da yawa, wallahi irinsa suna da yawa. Wasu zaluncinsu bai kai su kisa ba, suna yin iya wanda za su iya. Ba na mantawa, wataran muna tare da wani ɗan uwa yana tuƙa mu a motarsa, mahaddacin Ƙur'ani, malami mai haddatar da mutane. Billahi al'azimu bai san adadin ɗaliban da ya raina ba. Yana tuƙa motarsa yana jan mu, muna cikin motar a titin Gadon Kaya, za mu je tsohuwar BUK. Sojoji suka biyo bayansa, wallahi bai san da su ba, sai da nemar magana cewa waɗannan fa ina jin so suke ka kauce su wuce. Ya sauka ƙasa ya ba su hanya, wai wannan delaying ɗin da ya yi ya ɓata musu lokaci. Suka kanga mota a gaban motarsa, suka tare shi, suka fito da shi, suka dinga dukansa, suka ci mutuncinsa, suka zubar da mutunci a gaban mutane. Yaya za ka yi tunanin Allah zai taimaki irin wa'annan mutanen a cikin yaƙi da suke yi su da 'yan ta'adda? Me bambancin irin wa'annan jami'an tsaron da 'yan ta'addan? Gara ma ɗan ta'adda dama ya yi rijista, shi ɗan ta'adda ne, neman sa ake a hukunta shi. Su kuwa wa'annan sun sa kakin hukuma, sun ɗauki makamin hukuma, suna zaluntar talakawan hukuma, suna zaluntar talakawan hukuma. Ila dayyani yawmiddin namdi wa inda Allahi tajtami'ul khusumu, sata'lamu fil hisabi idza iltaqaina gadan inda Allahi manil malumu. Gurin Allah muke tattarawa mu tafi gurin wanda zai yi hukunci ranar alkiyama. Lokacin da muka gamu za a yi mana hisabi, za ka gani, za ka gani, za ka gani wane ne zai tsinci kansa cikin zargi, wane ne zai tsinci kansa cikin fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara yadda da shi, ike cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ittaqu zulma, ku kiyayi zalunci, fa inna zulma zulumatu yawmal qiyama. Saboda zalunci fa duhu ne ga wanda yake zalunci ranar kiyama. La tadhlimanna idza kunta muqtadiran, fadh-dhulmu marta'uhu yufdi ila an-nadami. Tanamu aynuka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Dan uwa, idan ka samu damar yin zalunci, kar ka yi zalunci, saboda makomar zalunci, makomar zalunci nadama ce. Ka je ka zalunci mutum, ka gyara shimfiɗarka kana bacci, shi ko idansa ya ƙi bacci, ya keta tsakanin dare, yana tare da Ubangijin bayi, yana kai kukansa, Allah kuma baya bacci. Wannan baituka kamar suna baka hoto ne, kai ka zalunce shi, ka je kana bacci, an zauna zaman shari'ar zaluncin da kake yi, ga alƙali shine Allah, ga mai ƙara yana kai ƙara, kai kuma baka nan, wato sai abin da aka yi maka kenan. Kamar haka wannan baiti yake nunawa. Ya ku ƴan uwa masu girma, Allah maɗaukakin sarki yana faɗa dangane da abin da zai faru na ranar alƙiyama, ya ce wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Ice lokacin fuskoki, bi ma'ana lokacin mutane za su kankan da kai gaba ga Allah, kowa ya sunkui da kansa, bai isa ya ɗago kai ba saboda ana cikin firgici.
Da tashin hankalin, ina Allah zai kai ni da kai, ina Allah zai kai mu da su? Ana cikin firgici a wannan rana, amma Allah sai ya ce wa qad khaba man hamala zulma, ya taɓe wanda ya zo mana da zalunci, muka bincika kayansa muka tarar yayo dakon zalunci ya zo da shi, wannan kam ya taɓe. Daga misalai irin wanda Allah ike ɗaukan mataki akan azzalumai shine abin da ake rawaitowa dangane da wata wato ainihin baiwar Allah, wata dattijuwa da ɗaya daga cikin gwamnoni ko kuma ka ce hakimai na daula Abbasiya ya ga gonarta, ya ga gonar ta yi masa, ya ƙwace gonar, ice ya cinye gonar. Ta wanke ƙafa ta tafi wajen alƙali ta kai ƙara cewa ga abin da wato ainihin hakimi ya mun, ya ƙwace mun gona ta. Suka haɗa baki aka ƙara hana ta. Ta ce wallahi zan kai ƙararka wajen Allah, wallahi zan kai ƙararka wajen Allah. Sai wannan hakimi ya ce da ita, na baki shawara idan za ki kai ƙarar ki kai a ukun ƙarshe na dare. Yana mai wato ainihin izgili da nuna babu wanda ya isa, ki je ki kai wannan ƙara ɗin. Wannan mata da ike ta yarda da girman Allah, ta san me ake cewa alisti'ana, ta san me ake cewa alisti'anatu billah, ta yanke tsawon wato ainihin wata guda tana gaya wa Allah a ukun ƙarshe na dare. Wani lokaci ta fito tana cikin tafiya, kawai sai ta ga an tara wato ainihin mutane sun taru, ana leƙe, ana duba wai menene yake faruwa ne, me aka yi, me za a yi. Sai ta leƙo, sai ta ga an kakkafe abubuwa na rataye mutane ko na sara kawunan mutane. Wannan mata sai ta leƙa, sai ta gano wannan hakimi, ta gano wannan alƙali, ta gano yaran hakimi da yaran alƙali da aka haɗa kai da su aka cinye dukiyarsu. Yau ta haɗo su da khalifa, yau khalifa zai kashe su, kuma ma ya kashe ɗin. Sai ta yi wasu baitukan waƙa, ta ce iza jaral waziru wa katibahu, إذا جار الوزير وكاتباه وقاضي الأرض أجحف في القضاء، فويل ثم ويل ثم ويل لقاضي الأرض من قاضي السماء. Ta ce إذا جار الوزير وكاتباه, idan waziri da wato ainihin sakatarorin gwamnatinsa suka yi zalunci, shine iza jaral waziru wa katibahu, marubutansa guda biyu aka haɗa baki da su suka yi zalunci. Ta ce wa qadil ardi, alƙalin da ike alƙalanci a duniya shi ma yayi zalunci, fil qada'i, a cikin ƙara da aka kai masa yayi shari'a. Ta ce fawailun, bone, azaba ta tabbata, thumma wailun, ta ce bone, azaba i tabbata, thumma wailun, azaba ta ƙara tabbata a karo na uku, liqadil ardi, ga wato ainihin alƙalin da ike ban ƙasa, min qadis sama'i, daga alƙalin da ike saman sama ta bakwai, fauka arshihi. Ya ku ƴan uwa masu girma, idan suka zalunce mu, suka sace dukiyoyinmu, suka hana mu magunguna a asibitoci, suka hana mu tituna, suka hana mu tsaro, suka yi mana kaza, suka yi mana kaza, suka azurta kansu da 'ya'yansu, kar mu yi zage-zage, mu yi haƙuri, mu nemi agajin Allah, mu kai masa ƙara. To lokacin Allah zai ɗauki mataki. Amma lokacin da muka rufafa su da zagi, mun zama azzalumai lokacin da muke zagin su, sun zama azzalumai lokacin da suke zaluntar mu. Baki ɗayan mu kenan yanzu azzalumai ne, babu wanda ya cancanci taimakon Allah. Mu nemi agajin Allah lokacin da azzalumi ya zalunce mu. Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ice wattaqi da'watal mazlumi, ku kiyaye addu'ar wanda aka zalunta, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Yanda lamarin yake, addu'a, wato addu'ar wanda aka zalunta ba ta da katanga tsakaninta da ubangijinta. A wata ruwayar Ana ɗaukanta ne akan girgije a kai wa Allah ita, sai Allah ya ce la'ansurannaki walau ba'da hin. A wani wajen kuma Allah a wata ruwayar la'ansurannaka walau ba'da hin. Sai Allah ya ce wallahi ya kai al-mazlum wanda aka zalunta, sai na taimake ka ko da nan da wani lokaci. A wata ruwayar addu'ar Allah zai gayawa ya ce wallahi sai na taimake ki ko bu daɗe ko bu jima. Allah muke roƙo i kare mu daga zaluncin azzalumai. Allah muke roƙo ya riƙe hannayenmu da bakunanmu daga zaluntar wasunmu. Allah muke roƙo ya ba mu damuna mai albarka. Allah muke roƙo ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah da gidajenmu da unguwanninmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah mun tuba ka yafe mana. Allah ka taimake mu. Allah ka sassauta mana tsadar rayuwa. Allah ka sassauta mana tsadar rayuwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.